Ta yi kuka, ƙasar duniya. Ƙasa tana kuka. Ga Ƙur'ani, fa ma bakat alaihim sama wal ard. Allah na cewa da sama da ƙasa waɗansu in sun mutu, da sama da ƙasa ba wasu dan sun mutu ba sama da ƙasa ba su kuka, abun bai dame su ba. To ai dama ba yan kirki bane ba. Ashe akwai waɗanda in sun mutu hatta sama da ƙasa tana kuka. Ga nan cikin Qur'ani, fa ma bakat alaihim sama wal ard. Saboda mutanen kirki ne, ai kukan ba irin na mutum bane ba, yadda za ka ke da huska da ido da hawaye da komi da komi. Allah da ya ce suna yi, suna yi. To saboda haka da ma'aiki yayi wafati, nan ne ainihin inda suka yi kuka. Mi ya za kukan mi? Ƙasa, ƙasa ta kuka. Kukan mi? Eh to da Jibril na ta zuwa yana kawo wahayi, yana ta kawo wahayi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu shikenan zai ƙara zuwa, wahayi ya ƙare. To haka haka ne. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma ƙasa, to ba komi, bari duk shekara 100, duk shekara 100 cikin almajiran shi waɗanda suka yi biyayya gare shi, suka yi biyayya ƙwarran gaske gare shi, ƙaf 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 suka bi shi, to zan ƙarfafa wani daga cikinsu in ba shi ilimi, in ba shi ilimi na gaske na addini, sannan in ba shi ƙarfin zuciya, in ba shi imani, in ba shi sadaukantaka, in ba shi ƙarfin zuciya, in ebe mashi tsoron kowa in ba ni ba. Na ɗaukar maki wannan alƙawalin, duk shekara 100 zan yi wannan. To kuma har yana da ƙasar kau. To wa'annan su ake ce mujaddidai. Daga irin su ne yadda za mu, insha Allah, da za mu tadda daga irin su ne Shehu Dan Fodiyo ya hito. To aka ɗauko mujaddadanci daga wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Kun ga Abubakar ya hau halifa. Abubakar ya shekara 2 da 'yan watanni, Umar ya hau, ya shekara 10, Usmanu ya hau, ya shekara 10, sai na Ali ya hau, ya shekaru suka ta da cika shekara 30. Wala hasil sai na Mu'awiya ya hau, aka tahi, aka tahi har shekara 100 ta cika. Shekara 100 na cika daga Litinin ɗin nan da aka rihe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 100 ta cika, sai Allah ya cika mata alƙawari. Sai ya tada Umar bin Abdul Azizi, wani Baƙureshe ne, dan uwa ne, akwai zumunci tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato tsakanin kakan shi ko ma baban kakan shi da Annabi duk suna haɗewa, saboda shi Umawiyi ne, Banu Umayyata ne, Banu Umayyata da Banu Hashim kau dama abu kakansu ɗaya. To haka yake. Sai Allah ya tada shi, ya tashi yana ɗan sarauta Baƙureshi, ya yi gwamnan Madina ma. Sannan shekara 100n nan daga wafatin Annabi ya yi gwamna a Madina, mai jin daɗi, ga kuɗi, ga sarauta, ga komi da komi, ga asali. Dan da nan sai Allah ya juye shi. Dama Allah shi ke da bayi ne, shi ke juya su yadda yake so. Kamar yadda ake cewa wa nuqallibu afidatahum wa absarahum. Allah, Annabi na cewa ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Dan da nan sai ya juye shi, sai zan ya ki sarau, ya ki waccan shan daɗi nasu da wannan zalunci da ya tashi ga ainihin kakannin shi sun fara da iyayen shi na wannan lokacin. Ga wannan lokacin yanzu sai a ce ba zalunci bane, adalci ne. Su ga wancan lokacin wurin su zalunci ne. To duk ya ki wannan abu, shigar da yake, wankin da yake, tuhahin da yake, turaren da yake sawa, menene, raƙuman da yake hawa, dawakan da yake hawa, ainihin bayi da yake ta saye, menene, yana gaba yana takama, yana duk ya watsar da wannan. Allah ya shirya abi ne. Shekara 100 na cika, Allah mai da shi mujaddidu, shine farkon mujaddidi. To a kansu ne za mu yi ta tahiya. Da ɗarin shi ta cika, shi kuma Allah ya ƙara tada, kahin ɗarin shi ya rasu. To sai da ɗarin ta cika kuma Allah ya ƙara tada wani mujaddidu. Aka yi ta tahowa ɗari, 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 har 100 ta zo, Allah ya tada Abdulhalimi Ibn Taimiyya. Ibn Taimiyya shi ma mujaddidu ne. Allah ta da shi, yayi ta jadidi, yayi ta jadidi, yayi ta jadidi. Dan ba nan muke ba, da kun ji yadda aka yi ta jadidin shi, irin yadda ya fama da wasu irin kahurai da ake ce musu Tattaru, wanda tun da Allah ya musulunci, an ce musulunci bai taɓa jarabtuwa da musiba ba irin musibar Tattaru, saboda wasu irin kafirai ne suka hito daga Asiya ta Gabas, can gaba da China ɗin nan, Nan suka hito kusa da Yajuju da Majuju, nan tare suke da Yajuju da Majujun nan, kusan ma su ne Yajuju da Majuju ɗin. Suka hito kafin a ce maka menene malam, duk suka mamaye ƙasa dandanan dandanan, dan tashin hankalinsu in suna misali kamar Yamai, to mutanen Maradi sai su ta kansu. In suna gaban Maradi, Kano ta da an ce misali nan, to duk Kano sai su gudu saboda tashin hankalinsu. To sai Allah ya tado zamanin Abdul Halim ibn Taymiyyah ne, tare da karatun nan da Allah ya bashi, gashi hafizu ne, ya kai duk matsayin ilimin da ake so ya kai. To kuma sai Allah ya bashi mujaddadanci da karatun da komi, sai ya ɗau takobi, ya ɗau makamai, ya ɗau kibiya, ya ɗau, kamar yanzu a ce ya ɗauki ainihin bindigogi iri-iri, sai ya ce a ta yaƙi, ya shiga cikin sojoji, aka ta yaƙi da shi saboda kusantar shi ga Allah tabaraka wa ta'ala. Da ya roƙi Allah, yayi ya daidaita tsakanin gwamnoni da suka rikice wannan lokacin, gwamnan Misra, gwamnan Saudiya, gwamnan Sham, gwamnan ina, duk kowane ta kanshi ya zo ya haɗa kansu. Da ya haɗa kansu komi ya daidaita tukun, ya ce a tsaya a dogara ga Allah, a dogara ga Allah. Aka dogara ga Allah, aka yi ta karatun Qur'ani, aka yi ta karatu, duk ƙasar ta ɗau karatun Qur'ani, aka yi ta karatun Qur'ani, aka yi ta abubuwa. Allah ga kafiran nan sun zo, dama sai sun aiko sun ce to ga mu nan tahi, har ma suna ga su sun iya larabci, yan Cana ne, har suna cewa hala nasara wal ma'u, duk inda muka yi ƙasa tamu ce, ruwa ma namu ne. Suna ta abubuwa na alfahari. Idan suka zo ya ce a daure a yi ta roƙon Allah, a yi tawakkali ga Allah. Aka yi tawakkali, aka yi ta karance karancen Ƙur'ani, aka yi ta yi. Tattaru, idan sojan Tattaru guda 100 suka shigo, suka yi arba da sojan musulunci guda 1000, ka tabbatar da 100n nan su za su kashe 1000n nan. Wani ibtila'i na Allah, wani jarabi na Allah, 100n nan su za su kashe 1000n nan, da kyan 1000n nan za a samu wanda za su sha. Ka sai ta kai fa mace soja ta Tattaru sai ta tara tattakan musulmi, duka su da irin ta musulmi. Duk da haka nan, mi ya kawo haka? Sakin hanya Allah da suka yi na wannan wakacin, wanda mu inda yanzu ne sakin da muka yi ya lunka nasu so miliyan. To shi kuma dama Allah ya ce ni ban canza sai kun canza mani. Ni'iman nan da na saba yi maku, zama lahiyan nan da na saba yi maku, komi da komin nan, in dai ba canza kuka yi ba, to haka za ku yi ta tahiya. In ka kuka canza, to wannan ni kuma in canza. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To shikenan, ana haka, ana haka, Ibn Taymiya ya sa aka daidaita, aka yi ta roƙon Allah, aka yi tawakkali ga Allah, aka shirya, aka nihi Allah, aka san kowane soja ya san kwanukan da Allah ya eba mashi, bai ƙara saken, bai ƙara saken. Ai inda matsalar ke faruwa kenan, da ainihin mutum gani yake rugawa ta da kaza ɗin shi za a tsere da shi, alhali saken fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bakin abin da Allah ya eba mu kowane mutum saken Allah bai karawa. In za ka shiga ruwan bama bamai da bindigogi ake, in Allah ya ce sauran shekara kaza, sai ka ciwo shekarun nan. In kuma za ka je duk sojojin duniya nan su zo su gewaye su gadin gidanka, shi kuma in Allah ya kawo ka cin ba haka na mutuwa fa za su yi ba, ba fa sojan da ya sai ganta ba. Tahiya za ta yi mutuwa, mala'ika je ya ɗauko ka ɗab, kana bisa gadon, duk ya keta sojojin. To saboda haka ɗan Taimiyya ya je aka buga, aka buga, ya hita sahun gaba tare da giggan sojoji, alhali shi malami ne mai karantarwa, amma sai gashi da kayan yaƙi ya hita gaba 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 gaba, aka buga. Allah da iko ne, can Tattaru suka gaba dama, sai suka fashe. Da suka fashe suka watsu cikin duniya, sai da ta kai mace Balaraba ya ta zo ta kama bawa Tattaru, ta kama ta kai gida ta ɗamre. To kun ji, shi kuma haka mujaddadancin shi yake. To ana nan, ana nan, mujaddadanci ya ƙara ci gaba, wata ɗari ta zo, har aka ga su Imamu Suyuti, wannan wanda ya zo nan Katsina. Aka yi ta tahiya, wata ɗari ta zo, su Imamul Magili, duk ga su nan. To aka yi ta samun wasu mujaddidan, sai dai mujaddadancin bai kai kamar irin na waɗannan ba. To har ta kai ga Najeriya ta samu, ga Najeriya an samu karatu gwalgwadon iko. Addini ya zo Najeriya ta wajen wa? Ta wajen Uqbatu bin Amrin, sahabi wanda yake mutumin Madina, ya taho Ya taho zamanin Daula Usmaniya, zamanin Sayyidina Usman, halifa na uku. Aka turo yaƙi, ya taho Misira, ko kuma ma a ce tun ma zamanin Daula Umariya. To alhamdulillahi, yanzu mujaddidanci ya taho kenan. A nan kuma za mu yi bankwana da jama'a. Wannan karatu na wannan sati ya ƙare, kuma insha Allah Tabaraka wa Ta'ala sai sati mai zuwa za a ji kuma za mu ci gaba da yadda mujaddadanci ya ta tahowa, ya ta tahowa, har yadda aka samu Usmanu Dan Fodiyo, kamar yadda muka yi alkawali. To sannan ne za mu miƙe ƙafa a ji yadda aka yi, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya taimaka mu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka sa albarka, Allah karɓi wannan aiki da muke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.